Akwai matan da suke matse kafafunsu, sai su haɗa kafafun su tsaya a sallah. Ko da yake ba mamaki za a iya samun malamai da suke fatawar hakan. To amma babban abu shine duk abin da ba shi da asali daga manzon Allah aikin banza ne, ko da kuwa wani malami ya ba da fatawa a kai. Mace ta matse kafafunta idan za ta tsaya a sallah, wannan ba shakka kuskure ne. Kuma bayaninsa ya zo a littafai daban-daban, kamar misali fatawar lajina, mujallar na 5, shafin 375: lam yarid fi sunnati al-mutahhara hadithun sahihun sarihun yufidu ilsaq al-qadamain fi halil qiyam fi salati. Babu wanda zai kawo maka hadisi guda ɗaya ingantacce daga manzon Allah wanda yake nuna cewar idan mutum ya tsaya zai sallah ya haɗa kafafunsa ya matse su. Wallahi babu wannan hadisi, namiji ko mace. Saboda haka mace ta tsaya a sallah sai ta matse kafafunta. Fal aslu anna al musalli la yatakallaf ilsaqan wala tafritan kasira. Yaya ya kamata mu tsaya a sallah? Shi da ya kuna mu'tadilan, tsayuwarka na al'ada, babu wani bambanci. Duk wani hadisi ma da yake nuna maka ko bayanin wani malami da yake nuna ga tazarar da ya kamata a samu a tsakanin kafarka ta dama da ta hagu, duk inda ma wani malami ya faɗi wannan ba gaskiya ba ne.